أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin falalarsa da zaɓinsa ya ƙaddara muka ga lokaci na wannan ibada mai girma ta azumin watan Ramadan, wanda a wannan lokaci a kuma irin wannan wata muka saba mu tunasar da kanmu daidai wannan lokaci na bayan sallar asubahi, 'yan mintoci kaɗan don mu ribaci manufar wannan ibada ta Ramadana. Insha Allahu za mu yi amfani da wannan damar kamar yadda ya gabata a baya, mu ringa tunatar da kanmu abubuwan da za su zama mana amfani da kuma cikar manufar wannan kwanuka na Ramadana. Za su zamo a cikin ibadar ta Ramadana da kuma abin da yake da alaƙa da shi. A yau abin da nake son na tuna mana shine kada mu firgita, kada mu tsorata, kar kuma mu ji damuwa da wannan wata da ya zo mana. Wata ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake masahabbai bushara da shi. Manufar bushara shine wani abu ne na farin ciki na alkhairi. Yana daga alama ta imani ka ji farin ciki da alkhairi ɗin da zuwan wannan wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa da sahabbai, ku yi bishara da zuwan Ramadan. Wata ne na rahama, wata ne da Allah subhanahu wata'ala yake kulle ƙofofi na gidan wuta kuma a buɗe ƙofofi na gidan aljanna. A cikin watan ne Allah subhanahu wata'ala ke yin umarni da a ɗaure dukkanin wasu kangararrun shaitanu saboda bayi su samu damar kusanta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Babbar bisharar da jin daɗin da zai zo maka shine da Allah ya so da baka riski wannan lokacin ba. Zaɓi ne da falala ka tsinci kanka a Ramadanan da ya gabata, wanda an yi da ‘yan uwa da dama kuma yanzu ba su samu damar aiwatar da wannan ibadar ba a cikin Ramadana, saboda mai Allah ya karɓe su zuwa gare su. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana amfanin kaiwa irin wannan lokacin, kamar yadda wasu daga cikin sahabbai su uku suka zo suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka musulunta. Bayan musuluncin su ba dadewa, ɗaya daga cikin su bayan shela da fita yaƙi ya fita kuma ya yi shahada a filin yaƙi, ya zamo yana ɗaya daga cikin shahidai. Na biyunsu shi ma ba daɗewa Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa shahada shi ma a filin yaƙi. Sai ya zama na ukunsu ya daɗe a raye, bai samu damar shahada ba, kuma gashi yana ta roƙon shahada, amma kuma sai ya rasu akan shimfiɗarsa ta bacci, kamar yadda mutuwa take iya zuwa da sababai da yawa. Marikinsu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da shi bayan musuluntarsu, sai ya mafarki da waɗannan sahabbai guda uku bayan rasuwarsu, cewa alƙiyama ta tsaya.
Wannan na farko da ya shahada, da na biyu da ya shahada, da na uku da ya rasu, sai ya ga Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su dukkaninsu da aljanna. Amma wannan na ƙarshe shine ya fara shiga aljanna, kuma shine akan gaba, sannan waɗancan waɗanda suka yi shahada suka biyo baya. Sai yake mamaki, ya zantar da sahabbai, sai suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, me yake ba ku mamaki cikin wannan? Suka ce, wa'annan mun kalli shahada suka yi wajen gwagwarmaya, addini za su ɗaga, kuma shahada ta same su, kamar su ne mafifita wajen shiga aljanna. Shi ko wannan ya rasu ne yana kan shimfiɗarsa ta bacci, ya aka yi shige gabansu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ba kwa ganin cewa sun rasu kafin rasuwarsa? Kwana ɗaya da Allah ya jinkirta maka baka rasu ba, sallan nan da ya yi ta kwana ɗaya ta fifici waɗancan rasuwar da suka yi. Azumin da ya yi, zikirin da ya yi, salatin da ya yi, sadakar da ya yi, wannan rabon ne ya sa ya wuce su a cikin aljanna. Ashe ‘yan uwa sai mu farin ciki da Allah Maɗaukakin sarki ya jinkirta mana muka zo waɗannan kwanuka, waɗanda suka rasu kafin mu yanzu idan muka kyautata niyya muka yi aiki, sai ya zamo ladanmu ya wuce nasu, saboda shekarunmu da kwanakinmu sun wuce nasu. Wannan ya zama dole a kanmu mu yi farin ciki ga Allah subhanahu wata'ala da ya ƙaddara mana ganin Ramadanan da lafiyarmu da kuma za mu iya yin wannan ibada. Sannan tashin hankalin wasu sun ga Ramadanan a wancan lokacin suna masu imani, yanzu kuma sun samu santsin imani. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yana daga fitina ta ƙarshen duniya shine mutum zai wayi gari yana mai imani, amma kafin zuwa yammaci ya fita daga cikin imaninsa. Ko da yamma yana da imani, kafin gari ya waye ya fita daga cikin imaninsa. Ashe muna cikin jin daɗi da farin ciki da Allah ya ban mu a matsayinmu na musulmi, kuma ya ba mu lafiya, ya jinkirta mana zuwa wannan lokaci da za mu yi ibada. Babban abin da za mu nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala shine mu ji farin ciki a ranmu, sannan mu kame daga dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so, mu yi ƙoƙarin morar wannan lokacin. Kamar yadda yake wata zahama ce, wata dama ce da Allah ya ba mu, to kar mu sake, lallai ya zama mun yi amfani da wannan dama wajen amfanar waɗannan kwanuka. Insha Allah za mu yi magana akan abubuwa guda uku ko huɗu waɗanda su ne abin da ya kamata duk mai imani ya yi tattalin shiga Ramadana da su don aiwatar da ibada. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya sanya mana a mizani, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da wadata, ya ba mu ikon yin wannan ibada irin yadda Allah yake so ya kuma yarda da ita. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ana kawo.